الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين, وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين, وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 22 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 1 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal, tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine zai zama majalisi na 11 a cikin wannan sura. Da izinin Allah muna cikin aya ta 30 a darasin da ya gabata, faɗin Allah ta'ala: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Na'am.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Kai isti'aza sai ka maimaita ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ta'ala ya ce: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata. Mun faro daga farkon ayar a yayin da Allah yake tunatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya tuna ni'imar da ya yi masa a yayin da kafiran Qurayshawa suke ta ƙoƙarin kulla masa makirci, suka haɗa baki suka yi shawara akan ko su tsare shi su hana shi fita, ya zama kamar an sa shi cikin kurkuku ta yadda ba zai iya fita ya haɗu da mutane ba, balantana ya kira su zuwa ga gaskiya. Aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka ta hanyar su haɗa samari daga kowace ƙabila da za su haɗa ƙarfi, za su haɗa hannu su zo su kashe ka a lokaci guda, ta yadda ƙabilanka ba za su iya yaƙar su gaba ɗaya ba, sai dai dole su yadda su karɓi diya. Aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka daga garin Makka domin su sha makance tsakaninka da mutanenka. A daidai wannan gabar muka tsaya a darasin da ya gabata. Duk wani bayani da ya kamata a ce mun yi a karatun da ya gabata gwargwadon fa'inta. Ci gaba sai Allah ya ce: wa yamkuruna wa yamkurullah, kuma suna ƙulla nasu makircin, shi ma kuma Allah yana mayar musu da martani da irin nashi makircin. Ai wa yukiduna bika kuffaru Makka fil khafa, su suna ƙulla maka kaidi a ɓoye. Wa yukidu Allahu bihim aidan min haythu la yash'urun, su ma kuma Allah yana ƙulla musu irin nashi dabara ta inda ba sa tsammani. Dan haka Allah subhanahu wataala ya tseratar da annabinsa daga abin da suka yanke na shawara. Bayan sun gama tattaunawa suka haɗu akan cewa za su kashe shi, sai Allah ya tseratar da shi, su kuma ya hallakar da su a yaƙin Badar, ya mayar da makircin su gare su. Abinda suka kulla na sharri ya mayar da shi ga kansu, ta yadda suka fita bayan ya yi hijira ya bar Makka, suka bi shi har Madina, suka yaƙe shi a yaƙin Badar, wanda aka kashe da yawa daga cikinsu.
Musulmai suka kashe da yawa daga cikinsu. Allah subhanahu wata'ala dan ya ƙara ingiza su zuwa ga yaƙar musulmi, domin abin da Allah yake son ya tabbata ya tabbata, sai ya nuna cewa musulmin ‘yan kaɗan ne a idansu, kamar da ayoyi za su nuna nan gaba. Sai Allah ya mayar da musulmi suka zama ‘yan kaɗan a idansu, sai suke ganin musulmin ɗin ‘yan kaɗan ne, ta yadda za su iya murƙushe su a lokaci guda. To Allah ya yi hakan ne domin ya tabbatar da abin da yake son ya tabbatar. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, bai ce wa yamkuruna bika ba, duk da a baya ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru. Anan kuma maimakon a ce wa yamkuruna bika wa yamkurullah, sai aka ce wa yamkuruna wa yamkurullah, ba tare da an jingina makircin zuwa ga manzon Allah kaɗai ba, domin ya bayyana wannan shine halin su a koyaushe a wajen mu'amaltar su ko a wajen mu'amalan su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya bi manzon Allah cikin mu'minai. Wannan shine ɗabi'an su, shine halin su. Duk wanda ya biyayya ga manzon Allah to zaka ga maƙiya gaskiya suna kulla masa makirci. Duk wanda ya bi gaskiya ya bi hanyar manzon Allah to sai kaga maƙiya gaskiya suna ƙoƙarin kulla masa makirci. Wannan ya faru a baya a al'ummomin da suka gabata wanda suka bi hanyar gaskiya, kuma sun yi wannan game da manzon Allah, kuma abu ne da za su ci gaba da yi. Shi yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i dan a nuna abin mai shuɗewa ne, mai ci gaba ne. Amma suna kulla nasu makircin, shi ma kuma Allah yana rusawa, yana rusa makircin su ta hanyar nashi dabaran da Allah yake shirya musu, ta yadda ya fitar da manzansa sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu ba tare da sun sani ba, ya fitar da shi daga cikinsu, ya mayar da shi gurin da ya hijira, shine Darul Hijra, wanda shine Madina. A can aka samu gurin zama, aka kuma samu ƙarfi da aka dawo aka yaƙe su kuma aka ci nasara a kansu. Shi yasa Allah ya ce wallahu khairul makirin, shi kuma Allah shine fiyayyen masu kulla makirci. Ai Allah ta'ala huwa afdalu man yujazi bisayyi'atul uquba, shine mafificin wanda yake sakankawa akan mummunan aiki da aka aikata, sai ya sakanka da uquba, shine mafificin wanda yake yin wannan. Kafirai suna kulla maka makirci, suna kulla maka makirci, shi kuma Allah subhanahu wataala yana mayar musu ta yadda wato yake kama su, yake sakanka musu da abin da suka cancanta tun daga duniya, ta hanyar a wulaƙanta su a duniya, a karkashe wasu daga ciki kafin su je su samu su haɗu da azabar lahira. Sai Allah ya saka musu da abin da suka cancanta. Ba wanda ya fi Allah iya yin wannan. Abu ne sananne ga dukkan wanda ya aikata wani mummunan aiki, to za a mayar masa da martani, a yi masa sakayya da akan wannan mummunan aikin da ya aikata. A duniya idan mutum ya aikata laifi sai kaga an kama shi, hukuma ta kama shi, ko a kulle shi, ko a yi masa tara, ko kuma a ladabtar da shi. To Allah shi ya fi, wato shi ne fiyayyen wanda yake yin irin wannan ga wanda suka saba masa ta hanyar kafirce masa. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata sura, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Su suna kulla irin nasu kaidi, ni ma kuma ina kulla musu irin nawa kaidin. A suratul Tariq ya faɗa game da Yahudawa waɗanda suka yi nufin su kullawa Annabi Isa makirci. Allah ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Allah ya ce suka kulla irin nasu makircin, Allah ya kulla musu irin nashi makircin. Shine mun faɗi meye ma'anan makirci a darasin da ya gabata. Shine ka shirya wata hanya, wata dubara da zaka samu nasara akan abokin jayayya. Iz qala Allah ya Isa, a yayin da Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika, ni zan karɓi ranka a cikin bacci, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukake ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta. Sun yi makircin su kashe shi. Wanda ya nuni ya yi shune ya ce ya san inda Annabi Isa yake, da ya shiga sai aka ɗauki kamannin Annabi Isa sai aka jefa masa, shi kuma aka ɗauki kamanninsa aka sawa Annabi Isa. Sai suka kama wanda ya yi ishara zuwa gare shi, yana ba ni ba ne, ba ni ba ne, sai abu musanka ba ne.
Suka kashe shi, sun yi tsammani cewa shine Annabi Isa. An gane ko? Shi sa Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. An sa ma wani kamanninsa ne. Wasu kuma suka ce a shi Annabi Isa ne ya nema daga cikin almajiransa wane ne zai yarda a sa mishi kamannin Annabi Isa. Da aka samu wani mai ƙarfin imani ya ce shi ya yarda, shine aka ɗauki kamannin Annabi Isa aka sa masa, suka kashe shi, sun ɗauka Annabi Isa ne. Duk malaman tafsiri sun ambaci wannan. Shi Allah shi ya san hanyar da yake bi ya mai da makircin makirai. Shi yasa ya faɗa suratul Ra'd ya ce wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqbad dar. Yace haƙiƙa waɗanda suka kafirta kafin kai, kafin wa'annan kafiran na Makka, su ma sun kulla irin nasu makircin. Wa qad makara alladhina min qablihim, kafiran da suka gabaci wa'annan su ma sun kulla irin nasu makircin, amma falillahi al-makru jami'a, duk wani makirci gaba ɗayansa yana kuma zuwa ga Allah. Allah ne ai zai baka dubaran da zaka shirya, duk abin da zaka shirya na dubara ai Allah yana ganin ka. Ya alamu ma taksibu kullu nafsin, ya san abin da kowace rai take aikatawa. Wa sayalamu al-kuffaru liman uqbad dar, kuma da sannu kafirai za su san wane ne yake da ƙarshen gida, wa yake da ƙarshen gida na aljanna. A suratu Ibrahim ya ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Yace hakika sun kulla irin nasu makirci, amma makircin su a hannun Allah yake, makircin su yana wajen Allah, domin duk abin da suke kullawa Allah ya sani. Wa in kana makruhum latazula abin litazula minhu aljibal. Wa in kana, wannan in din wasu malamai sun fassara ta da ma, ai wa ma kana makruhum litazula minhu aljibal, makircin su bai zamo irin makircin da duwatsu za su gushe daga gurinsu ba saboda shi. Wasu suka fassara duwatsun ana nufin imanin da yake cikin zukatan muminai, matsayinsa kamar matsayin dutse ne kafaffe, ta yadda shubuhohinsu da makircinsu ba zai gusar da wannan imanin daga cikin zukatan muminai ba. Wasu kuma suka fassara in din a matsayinta cewa mukhaffafa ce min as-saqila, ma'ana wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, duk da makircinsu inda zai yi dutse ya gushe daga gurinsa, to da makircinsu ya gusar da dutse daga gurinsa saboda yadda suka kware wajen iya kulla makirci. Amma duk da haka Allah yake mayar musu da makircin su gare su. Shi yasa suka kullawa Annabi Salih makirci, kamar da Allah ya ba mu labari a cikin suratul Naml, ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa inda Allahi wa abanna wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in wa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce wa makaru makran, sai suka kulla irin nasu makirci, wa makarna makaran, mu ma sai muka kulla musu irin namu, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sakankancewa. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, kai duba ka gani ya kai mai sauraro, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Anna damarnahum, ce lalle mu mun darkake su, wa qaumahum, da su da mutanen su, ajma'ina baki ɗaya. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, ga gidajen su nan a wofince ba komai a cikin kwango saboda abin da suka yi na zalunci. Inna fi zalika la ayatan, lalle a cikin wannan akwai aya li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sani, suke da ilimi. Wa anjayna alladhina amanu, sai muka tsiratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. To kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Suratul An'am. Allah ya ce kuma kamar haka ne, wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kamar haka ne muka sanya a cikin kowace alƙarya, muka sanya manya-manyan mujriman cikinta. Kowace alƙarya zaka ga akwai manya-manyan mujrimai a cikinta. Allah ya haka liyamkuru fiha litakuna aqibatu amrihim, domin ƙarshen al'amuran su ya kasance su riƙa kulla makirci fiha a cikin wannan alƙaryar. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, amma ba sa kulla makirci ga kowa sai ga kawukansu, wa ma yashuru, amma ba sa sani. Duk wani makirci da suka kulla to zai dawo kansu ne. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa wato game da kafiran Makka da suke yi zuwa su yi wa manzan Allah rantsuwa, suke ta rantsuwa kafin a aiko manzan Allah, ko kuma waɗanda suke ta rantsuwa idan an kira su zuwa ga addinin gaskiya, Sai su ta rantsuwa su ce ai inda mun samu addinin gaskiya mai gargaɗi ya zo mana, ai da mun fi ku shiryuwa. Lokacin da Yahudawa suke zuwa suna cewa ku zo ku bi addinin Yahudanci, ko Nasara suke cewa ku zo ku bi addinin Nasaranci, sai su ce a'a, mu inda Allah ya aiko mana mai gargaɗi ai da mun fi ku shiryuwa. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam. Allah ya ce sai suka yi rantsuwa da Allah, iyakar rantsuwarsu, iya bakin ƙoƙarin rantsuwarsu, cewa la in ja'ahum nadhirun, idan har wani mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su, la yakununna ahda min ihda al-umam, to da za su kasance mafi shiriwa daga ɗaya daga cikin al'ummomin can da suka gabata. Ma'ana da za su fi Yahudawa da Nasara da sauransu zama shiryayyu. Amma falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura, a yayin da mai gargaɗi ya zo musu ba abin da ya ƙara musu face gujewa, sai suka yi ta gudun suna guje masa. Lokacin da manzon Allah ya zo sai suka guje masa. Me yasa suka yi haka? Istikbaran fil ard, saboda girman kai a ban kasa. Suna ganin in sun bi shi sun kaskanta, su kuma su ne manya-manyan mutanen Makka, su ake ji. Haka yanzu in sun dawo sun bi manzon Allah za su kaskanta, matsayinsu zai sauko, su zama mabiya ba ababan bi ba. Istikbaran fil ardi shi ya hana su bin gaskiya. Wa makara sayyi, da kuma kulla mummunan makirci. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, shi kuma mummunan makirci baya abkawa ga kowa sai ga wanda ya kulla shi. Duk wanda ya kulla makirci ga wani saboda gaskiyarsa, saboda kasancewarsa mabiyin gaskiya, yake ƙoƙarin kulla masa makirci ko ta hanyar sharri ko ta hanyar kazafi ko shune ko bata shi a idan jama'a ko yi masa kazafi ko wani abu irin wannan, to wannan makircin zai koma kansa. A suratul Fatir daga aya ta 42 zuwa aya ta 43, Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadidun wa makru ulaika huwa yabur. Su kuma waɗanda suke kulla mummunan makirci, wallazina yamkuruna sayyi'at, suke kulla makirci, wato munanan makirce makirci, lahum azabun shadidun, to suna da azaba mai tsanani. Wa makru ulaika huwa yabur, kuma makirci irin waɗannan shine wanda yake lalacewa, ya zama bai da wani amfani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu kulla makirci. Sai ce wa iza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna misla hadha. Malan Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna alquran, ayatuna ana nufin alqur'ani, idan ana karanta musu alqur'ani qalu sai su ce qad sami'na, haqiqa mun ji, law nasha'u laqulna misla hadha, amma inda mun ga dama ai da mun faɗi misalin irin wannan abin da kake karantawa. Mala ya ce qalahu an-Nadr bin al-Haris, wanda ya faɗi wannan shine an-Nadr bin al-Haris, li'annahu kana ya'ti al-Hira yattajir, yakan je yankin Hira, wani yanki ne can iyaka da Iraki, sai ya je can kasuwanci. Fa yashtari kutuba akhbar al-a'ajib, sai ya sayo littattafan labaran ajamawa, labarai na ajamawa. Wa yuhaddithu biha ahla Makka, sai ya zo sai ya riƙa ba wa mutanen Makka labari, labarin al'ummomi da suke rayuwa a guri kaza, ga yadda suke sarauta, ga yadda suke kaza. An-Nadr bin al-Haris. To Allah ta'ala ya ce su da shine wanda idan an karanta musu ayoyin Allah sai ya ce mun ji, launa sha'u laqulna misla hadha, inda mun ga dama da mun faɗi misalin irin wannan. Allah ya ce in, sai ya ce in, Allah yake ba mu labari sai ya ce in hadha, ai ma hadha, ai ba komai ba ne wannan alqur'anin da kake karantawa illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi na mutanen farko da ake rubutawa, ai akazib, wato illa akazib, face ƙaryace ƙaryace, ai ma sataruhu min alqasas wal akhbar, abin da mutanen da suka rubuta shi na kissoshi da labarai. Yace yaqsudu bidhalika ibtala ijabin nasi bihi, manufarsa ta faɗar wannan So yake lalata wato sha'awa da kuma wato mamaki da burgewa da Alkur'ani yake wa mutane. Wato in ana karanta Qur'ani abin yana ba su mamaki, dan yana zuwa da salon zancen da ba su taɓa jin irinsa ba, da sauran abubuwan da yake ciki wanda za mu ji insha Allah in na zo da ƙarin bayani. To irin wannan abin da ake samu a cikin Alkur'ani to shi yake son ya lalata. Fala yaltafituna ilaihi, ta yadda ba za su ci gaba da waiwayen Alkur'ani ba idan ana karantawa. Sai zamo dangantakar ayar da ayar da ta gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana labarin makircin mushrikai da suke kullawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan kuma sai yake so ya nuna mana makircin da suke kullawa addinin Allah. Bayan sun kullawa manzon Allah, kuma sai suka dawo suna kullawa addinin Allah makirci, har Qur'anin ba su bar shi ba. Qur'anin ma sai sun kulla masa makirci dan su rusa shi su hana sauraron sa. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma idan ana karanta musu ayoyinmu, qalu qad sami'na, sukan ce haƙiƙa mun ji, launa sha'u la qulna misla hadha, inda mun ga dama da mun faɗi misalin irin wannan abin da kake karantawa. Idan ana karanta ma wa'innan kafiran na Qurayshawa ayoyinmu, kamar yadda Allah ya faɗa, ana karanta musu ayoyin Allah, to sai su faɗa irin faɗar da za su ruɗa, suke ƙoƙarin ruɗar kawukansu da wannan magana. Suna faɗin haka ne don su ruɗi kansu kuma su ruɗi wasunsu, su ruɗi waɗanda suke bin su akan ɓanna. Suna faɗar wannan ne tamarrudan wa inadan minhum lil haqq, saboda kangarewa gaskiya. Sukan ce mun ji, amma ai inda mun ga dama da mun faɗi irin wannan. To irin wannan sai Allah ya gargaɗe su a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul An'am aya ta 93, ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. Yace ba wanda, wato wane ne yafi zalunci, ma'ana ba wani wanda yafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiban, daga wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ya kirkiri magana ya ce Allah ne ya faɗa alhali ba Allah ya faɗa ba. Au ko kuma qala ya ce uhiya ilayya, au qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an mun wahayi. Irin wanda zai zo ya ƙarya ya ce an masa wahayi, irin wanda zai ce an masa wahayin wani salati ko an masa wahayin kaza, Allah ya masa wahayi. Wannan yafi kowa ƙarya, wannan yafi kowa ƙarya inji Allah subhanahu wataala. Ba wanda ake wahayi irin na risala, irin na saƙo da ya shafi a bauta wa Allah sai annabawa, sai manzanni. To wanda ya zo ya da'awar an masa wahayi, ba wanda ya kai shi ƙarya. Walam yuha ilaihi shay'an, alhali ba a yi masa wahayin komai ba, ƙarya yake. Wa man qala, da kuma wanda ya ce sa unzilu misla ma anzalallah, zan saukar irin abin da Allah ya saukar, kamar inda An-Nadr bin al-Haris ya ce law nasha'u la qulna misla hadha, inda mun ga dama da mun faɗi irin wannan. Ina ce ba wanda yafi zalunci daga wanda zai ce sa unzilu misla ma anzalallah, zan saukar da wani abu irin abin da Allah ya saukar. Allah ta'ala ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Da a ce za a nuna maka ka gani a lokacin da azzaluman nan suke cikin magagin mutuwa, alhali mala'iku suna masu shimfiɗa hannayensu suna cewa ku fiddo rayukanku da kanku ku ba mu. Wannan ana gaya musu ne don abun ya tsorata su, ya musu ciwo. Yau za ku ɗanɗani azabar wulaƙanci saboda abin da kuka kasance kuna yin girman kai, kuna yi na girman kai. Ba kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda abin da kuka kasance kuna faɗa game da Allah wanda ba gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka kasance game da ayoyinsa kuna yin girman kai. To shine Allah ta'ala yake ba wanda yake cewa su wa'annan kafiran na Makka idan ana karanta musu ayoyin Allah sukan ce mun ji, inda mun ga dama da mun faɗi irin wannan. In hadha illa asatirul awwalin, ai wannan bai zanto ba face tatsuniyoyi na mutanen farko. Haka kafiran suke cewa Alqur'ani ba bai zamo ba face ƙaryace ƙaryace da mutanen farko suka zauna suka rubuta. Tatsuniya ai ƙarya ce ko asalinta. Mutum ne zai zauna ya ƙirƙiri labari, ya ƙirƙiri magana kawai ya rubuta, sai ya zo tatsuniyar ku ta zo ta dawo, ta zo ta komo, gizo da ƙoƙi, ƙoƙi ta yi kaza, gizo ya yi kaza, sai ya yi tatsuniya. Ya ce to abin da Alƙur'ani yake bayarwa na labari suke cewa duka tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko wanda aka rubuta aka ajiye, yake kwasowa yana karantawa mutane.
Kamar da suke cewa, wa Allah ya ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce tatsuniyoyi na mutanen farko da ya je ya rubuto su, wanda ake masa shiftar su safe da yamma. Ma'ana tatsuniyoyi ne ya je kwakwaso ya zo yana karanta wa mutane. To wanda ya faɗi wannan, kamar yadda malam ya faɗa a tafsiri, wanda Ibn Kasir ya tabbatar da wannan shi ma a tafsirinsa, cewa shine An-Nadr bin al-Haris, wanda ya kasance yana zuwa garuruwan Farisa da sauransu, sai ya samo kissoshi na sarakunan Farisawa da Ajamawa, kamar da malam ya faɗa. To idan ya dawo Makka, in ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, to idan manzon Allah ya kare karatun Qur'ani ya tashi, sai ya zauna a gurin da manzon Allah ya zauna, shi ma a nan zai zauna, sai ya karanta waɗannan tatsuniyoyi, ya ba da labaran sarakunan Rum da sarakunan Farisa da Rum da sauransu. Bayan ya kare sai ya ce musu: ayyuna ahsanu qasasan, ana aw Muhammad? Cikin mu wane ne yafi ba da labari mai daɗi, ni ko Muhammadu? To abin da yake yi kenan wai dan ya ɗauke hankalin mutane daga Alkur'ani, wanda Allah subhanahu wataala ya kama shi, ya bayar da dama a lokacin yaƙin Badar aka kama shi a cikin fursunoni. Wanda ya kama shi shine Al-Miqdad bin Amr. Manzo Allah ya umurni ya ce a sare masa wuya, innahu kana yaqulu fi kitabillahi ma yaqul, shi yana faɗar abin da yake faɗa game da littafin Allah, wannan bai cancanta ya ci gaba da rayuwa ba. To ko shakka babu wannan magana tasu tana nuni zuwa ga gangancin ƙarya da suke ƙirƙira. Sun san ƙarya suke yi, sai su ƙirƙiri ƙarya, sai su jingina wa Alƙur'ani, su ce Alƙur'ani tatsuniya ne. Suna gaya wa mutane wannan, har ma su riya cewa inda sun ga dama da sun faɗi magana irin ta Alƙur'ani, inda sun ga dama da sun faɗi wani abu mai kama da wannan, kuma ƙarya suke yi. Tun daga irin yadda suke ƙoƙarin su yi fito na fito da Ƙur'ani, inda suna iya kawo misalin Alƙur'ani da sun kawo, wanda har ƙalubalantar su Allah ta'ala yi a ƙarshen al'amari, su kawo ko da sura guda ɗaya ce irin ta Alƙur'ani. Sun kawo? Ba su kawo ba, sai suka kasa. In kun kasance kuna kokonto game da Alƙur'ani nan, kuna ganin rubuto shi yayi kamar da kuke faɗa, asatirul awwalin iktatabaha, to ku je ku rubuto kuma ko da sura gajeriya ce irin suratul Asr ko su abin nan suratul Al-Kautsar mai ayoyi uku, ko da sura guda ɗaya ce irin ta Qur'ani ku kawo. Suka kasa kawowa. Don haka wannan abin da suke faɗa suna faɗansa ne a matsayin alharbun nafsiyya, wato yaƙar abin nan ne, a yaƙi zukatan mutane, a yaƙi tunanin mutane, irin yaƙin da Turawa suke mana a yanzu, a zo a ta yaƙar tunaninku, a sa ku ta ƙyamar addinin ku, kuna kuma sha'awar irin rayuwarsu. To irin wannan yaƙin ne, yaƙar tunani, so suke su yaƙi tunanin mutane da wannan don su ɓatar da mutane, su kange mutane daga sauraron Alƙur'ani, ya daina musu tasiri a cikin zuciya. Tasirin nan da suke ji na Ƙur'ani su daina ji, so suke su shafe duk wata ilmantarwa ta gaskiya a hankali a hankali. Amma sun ci nasara akan wannan? Ba su ci nasara ba, domin shi haske na gaskiya idan ya kunno to shubuhohin maƙaryata baya kare shi, kamar rana ce idan ta hasko kafin hannu baya kare ta. To haka idan gaskiya ta bayyana, to wannan duk wata shubuha da maƙaryata za su yi ta ƙirƙira ba zai kare wannan haske na gaskiyar ba, dan kamar hasken rana ne. Shi yasa ita gaskiya sai ka ga wani lokacin maƙiyanta ma suke taimaka mata, wanda shi bai ma yarda da gaskiyar ba sai ga shi zai yi rubutu ya kalli yanda ake samu wasu daga cikin kafirai su yi rubutu su yabi manzon Allah, su yi rubutu su yabi Alkur'ani, kuma ba musulmi ba ne. To a tun a lokacin manzon Allah an samu irin wannan. An samu wani kafiri da ake kira Al-Walid bin Al-Mughira, ya ce zai je ya tattauna da manzon Allah dan a sasanta. Da ya je ya faɗi abin da ya faɗa, sai manzon Allah ya ce sauraron ni, sai ya karanta masa Qur'ani. Bai ce masa komai ba, sai ya karanta masa Alkur'ani. Da ya ji karatun Qur'anin sai jikinsa ya sanyi, sai ya dawo wajen mutanensa yana cewa ni abin da nake badawa na shawara, da fa ya tayi da kuzari, sai ya dawo gwiwarsa a sayyaye. Ni abin da nake gani mu ƙyale mutumin nan, mu daina shiga tsakaninsa da lamarinsa. In kafiran nan sun yi nasara a kansa kaga mun huta, yanzu wasu sun wadatar mana daga gare shi. In kuma yayi nasara, nasaransa ta mu ce. Abu Jahal da ya ga cewa alamun zai karɓi gaskiya, sai ya kulla nashi makircin dan ya rubuta da shi. Domin ya zo yana ce musu inna lahu la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq Wa inna a'lahu la musmir, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Wa ma yaqulu hadha bashar, ya ce alqur'ani na fa akwai ɗanɗano irin wanda ba mu saba ji ba a cikin sa in ana karantawa. Wa inna alaihi la talawa, sannan kuma akwai fasaha da balaga a cikin sa. Sannan ƙarƙashin sa yana ƙuƙƙugo mana da ruwa, ruwa na marmaro mai kyau mai daɗi, daga sama kuma ya ba da 'ya'yan itace masu daɗi. Yace wannan ba maganan mutum ba ne. Kamar da wani mai hikima yake cewa alhaqqu ma shahidat bihi al'ada, ya ce shahida al'anamu bi fadlihi hatta al'ida wal haqqu ma shahidat bihi al'ada. Yace mutanen duniya sun yi shaida game da gaskiyar manzon Allah, game da falalar manzon Allah, hatta al'ida, har makiya. Yace wal haqqu ma shahidat bihi al'ada, gaskiya kuma shine abin da makiya suka bayar da shaida akan sa. Makiyinka ya zo ya ba da kyakkyawar shaida akan ka, ya nuna cewa kai mutumin kirki ne. Sai ya zo yana ce musu ku ƙyale shi da lamarinsa. Abu Jahal da ya ga zai musulunta, sai ya zo ya same shi ya ce ga kuɗi nan Qurayshawa suka tattara suka ce a baka, saboda kana zuwa wajen Muhammadu don ya baka tuwo, don ya baka abinci, shi yasa muka tattaro kuɗi muka ce a baka, tunda mun ga kuɗi kake so. Shi kuma a matsayinsa na mai kuɗi da ƴaƴa wajen ɗa 10 gare shi wanda yake alfahari da su, to shine ya buga ƙirji, shine ya zo yana zagin Alqur'ani. Innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazara thumma abatha wa basar thumma adbara wastakbar wa qala in hadha illa sihrun yusar in hadha illa qawlul bashar. To kaga ba su ci nasara ba a wannan makircin da suka yi ta ƙoƙarin kullawa Alqur'ani. Sun ce qaulul bashar ne, sun ce sihiri ne. To duk wannan abin da Allah subhanahu wataala yake tabbatar mana ne cewa duk wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, ko da ya ga gaskiya ga ta nan ido da ido, ba zai iya karbanta ba. Shi yasa ya ce wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa an yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Yace daga cikin su akwai wanda suke sauraron ka, su zo gurin ka su saurare ka, kamar Al-Walid bin Mughira. Amma waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, mun sanya wani nauyi akan zukatansu ya danne zuciyar dan kar su fahimce shi. Wa fi adhanihim waqra, kuma an sanya wani darma an toshe kunnuwansu. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, da a ce za su ga kowace irin aya da take nuna gaskiyar al'amarin, ba za su yi imani da wannan ayar ba. Hatta idza ja'uka, har sai idan sun zo maka, yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta za su riƙa cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan ai ba komai ba ne face tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Da haka suka kullawa Alqur'ani makirci da cewa in sun ga dama za su kawo irinsa, in mun ga dama mu ma ai za mu faɗi irinsa, za mu ƙirƙiro irinsa. Amma kuma ƙarshe haƙar nasu bai cimma ruwa ba. Ba su tsaya iya nan ba, suka ci gaba da addu'a dai don su batar da mutane. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Malam Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa iz qalu Allahumma in kana hadha ay alladhi yaqra'uhu Muhammadun, in har wannan abin da annabi Muhammadun yake karantawa huwa al-haqqa, shine gaskiya, al-munazzila, wadda take saukakkiya, min indika, daga wajenka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai radadi, ay mu'lim, azaba mai sanya radadi, ala inkari, akan inkarin wannan abin da manzo Allah yake karantawa. Malai ce qalahu an-Nadru aw ghayruhu, An-Nadr bin al-Haris shi ya faɗi wannan, aw ghayruhu, ko waninsa, kamar Abu Jahal a wata ruwaya. Sun faɗi haka istihza'an, a matsayin izgili ga abin da manzo Allah yake karantawa, wa ihaman ala basiratin wa jazmin bi butlani risalati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan su samu mutane wahami wai akan hujja, wannan rantsuwar su riƙe ta a matsayin hujja. Su suke su riki ƙarya a matsayin wata hujja, wa jazmin, da kuma a matsayin wani abu na tabbatarwa, Don su tabbatar da butlani risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato rushewar risalar manzon Allah cewa ba gaskiya ba ne. Wannan shine dalilin su, shi yasa suka yi rantsuwa. Asali kuma rantsuwa ba ta zama hujja. Aslan rantsuwa ba hujja bace, domin inda zaka zo ka yi rantsuwa a yadda da rantsuwarka a baka abin da kake so, kowa ma sai ya zo ya rantse. Duk wani wanda bai jin tsoron Allah zai zo ya rantse. Mutum nawa suke rantsuwar ƙarya? Rantsuwa ba hujja bace. Ba laifi in ka kawo hujja mai ƙarfi ka gamsar da mutane da hujja, sai ka ƙara da rantsuwa. Sai ka ƙara da rantsuwa saboda ka ƙarfafa hujjarka. Ita rantsuwa ƙarfafa hujja ake yi da ita, ba ita bace take tsayawa a matsayin hujja. Dan bid'a ne zaka ga yana ƙoƙarin kafa hujja da rantsuwa. Sai ka ji ya ce idan kaza kazan nan gaskiya ne to Qur'ani yi dubu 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 da ni. To kaga ba hujja kenan. Rantsuwar ce yake son ta zama masa hujja. Rantsuwa ba ta zama hujja. Kawo dalili a Qur'ani da sunna, in ka ga dama sai ka ƙarfafa dalilin ka da rantsuwa. Allah ma yakan kawo dalili kuma sai ya rantsi, sai ya kawo rantsuwa. La'amruka, sai Allah ya rantsuwa ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Shi ma manzo Allah yakan kawo hujja sai ya rantsuwa, wallazi nafsi biyadihi kaza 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 kaza. Sai an kawo hujja sannan ake rantsuwa. Ina fata an fahimta. Amma su sai suka so su riki rantsuwar ta zanto ita ce hujja gare su da za su wato lalata risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa isqalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Kuma a yayin da suka ce ya Allah idan har ya kasance wannan, nan ana tunatar da manzon Allah ne. Muka ce duk inda kaga uz iz ana kaddara me uzkur a gurin, ai wazkur ya rasulullah, ka tuna ya kai ma'aikin Allah, hina qala kuffaru Makka, lokacin da kafiran Makka suka ce Allahumma ya Allah in kana ma yaquluhu Muhammadun haqqan, idan abin da annabi Muhammadu yake faɗan nan gaskiya ne, munazzalan min indika, saukakke ne daga wurinka, to fa anzil alaina minas sama'i hijaratan mutatabi'a, kayo mana ruwan duwatsu daga sama wanda za su taho jere da juna kamar yadda ake saukar da ruwan sama, a waitina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. To wannan kaga wautar kafirai kenan, ana nuna mai wautar su. Kuma ba a nan kadai suka saba yin irin wannan rantsuwar ba. Kafirai idan aka zo aka tsare su da hujja tun na gaba, tun kafin zuwan musulunci, kafiran da suka gabata idan aka tsare su da hujja suka yarsa yadda za su yi, to sai su ce kai ba za mu bi ba, azabar da kace za a yi mana, azabar nan ta zo. Wannan ɗabi'a ce ta kafiri. Allah ya ce wa yastajilunaka bil azabi walaula ajalun musamma la ja'ahum al azabu wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Suna gaggauto maka, suna gaggauto cewa azabar nan da kai musu alƙawari ta zo musu. Allah ya ce walaula ajalun musamma, ba dan wani ajali na musamman da muka kayyade ba, da wata hikima da take cikin yin haka, la ja'ahum al'azab, da azaba ya zo musu, wala ya'tiyannahum baghtatan, kuma da azaban ya zo musu kwatsam ba cikin shiri ba, wa hum la yash'uruna, ba tare da suna sani ba. A wata ayar a cikin suratu Sad aya ta 16 Allah ya ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, kuma suka ce ya Ubangijinmu ka gaggauto mana da rabonmu na azaba kafin zuwan alkiyama. Ba an ce azaba za ta zo ba? Eh to mu namu rabon ba sai a bari ba sai an je ma lahira ba, kafin a je lahiran a gaggauto mana da namu rabon. Kaga ƙarshen kafirci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Wani mai tambaya yayi roƙo game da azaba mai abkuwa, azaba da tabbas mai abkuwa ce tabbas, wa ita yake roƙo a gaggauto da ita. Lil kafirin laysa lahu dafi', ita wannan azabar ga kafirai ba ka da wani ko ba ya da wani mai tunkuɗe shi, ma'ana ba wani wanda zai tunkuɗe wannan azaban daga barin kafirai. Kuma azaba ce min Allah da za ta zo daga Allah zil ma'arish, ma'abucin matattakala. To kaga ashe roƙon a gaggauto da azaba ba shi yake sa a gaggauto da ita ba, ko kuma ba shi yake nuna in ba a gaggauto da azabar ba to mutanen ba kan gaskiya suke ba, ba haka ba ne. Sun gaya wa manzon Allah wannan kuma ba azabtar da su ba a lokacin, sai da aka je yaƙin Badar aka kashe da yawa daga cikin su. To kaga ba wanda zai ce musulunci ba gaskiya ba ne. Haka wanda zai zo ya maka rantsuwa ya ce izala in ba gaskiya bace Qur'ani yayi dugu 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 da shi, Allah ka in Allah zan sauke, Allah zan sauke, Allah ka nuna aya zan sauke, Allah ka nuna aya zan sauke, sai ya sauke, sai a yi kabbara. Ci ai sunna ba kenan, Ahlus sunna ba akan gaskiya suke ba. Inda akan gaskiya suke ai da ya mutu. Qur'ani wajen bakwai ya dora. Allah ya ji kan Abubakar Giro, shi ma ya loda guda bakwai. Shi ma ya rantse. Eh, shi ma ya rantse ya ce Allah ka nuna aya zan sauke. Abubakar Giro sauke aka yi kabbara bai mutu bai ce to yanzu tunda kun rantse mun rantse ba wanda ya mutu, to a koma Qur'ani da hadisi. A koma Qur'ani da hadisi. Ashe rantsuwa ba ita take sa dan ayi rantsuwa ba a mutu ba shikenan sai a ce kuma wannan da ya rantsuwa yana da gaskiya, ba shi ba ne. A gaban manzon Allah kafirai suka yi rantsuwa, kuma Allah bai hallaka su a lokacin ba. Da Allah ba ya da buƙatar ya hallaka su a lokacin, dan ba inda za su guje masa. Wanda kake jin tsoron ya guje maka shi kake ƙoƙarin kama shi da gaggawa. Idan gwamnati ta yi wani yayi laifi a cikin gwamnati, sai a ce a rufe iyakoki dan kar ya tsallake, in ya tsallake ya gudu, duk a tattare da sauri ana neman shi a kamo shi kai ya gudu. Shi Allah akwai inda zaka je ka tsere masa ne? Bai buƙatar sai ya kama ka da gaggawa. Sai ƙyale ka, kyalewar ko dan ka ƙara kafirci a ji daɗin babbaka ka, ko a ji daɗin babbaka shi, ko kuma dan watakila a bashi damar tuba nan gaba, ko kuma watakila zai haifi waɗanda za su zo su yi wa musulunci hidima, sai a jinkirta masa sai ya haihu, sai ga a cikin gidan shi shi ya yi faɗa da sunna. Mutum nawa suka yi faɗa da sunna su haifi ‘ya'ya da za su zama ahalus sunna? Mutum nawa? Shi ne jagoran ‘yan faɗa da sunna, amma tsatson shi sai ga ya haifi ‘ya'ya da za su zo kuma tun daga gida za a fara, kuma yana raye yana gani, sai dai bakin ciki ya kashe shi. Wannan hikima ne na a jinkirta, inda ba a jinkirta masa ɗin ba kaga da ba zai haife su ba. To akwai hikima na a jinkirta ɗin, ba dole sai an gaggauto ba. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik yake cewa wanda ya faɗi wannan magana shine Abu Jahal. Shine Abu Jahal. Yazo ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan aw itina bi azabin alim. Sai Allah ya saukar da wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa ma lahum alla yu'adhibahum Allahu wa hum yasudduna anil masjidil haram zuwa ƙarshe. An samu asar daga Muawiya radiyallahu anhu ya gamu da wani mutum daga cikin mutanen Saba, wani mutum daga cikin mutanen Saba, mutanen Yaman, sai yake ce masa ma ajhala qawmak, kawai me yake mutanenka jahilci, kai mutanenka akwai jahilci. Hina malaku alaihim ra'a, hina malaku alaihim ra'a, a lokacin da suka shugabantar da mace ta zama ita ce shugabarsu. Yana nufin wa malakatu Saba, wannan wadda ake cewa Bilqis a Isra'iliyat, shine yake nuna wautar mutane. Muawiya ne, sahabu manzo Allah ne, sai yake zargin wani mutumin Yaman, cika mutanenka akwai wauta, wautansu ta bayyana a lokacin da suka shugabantar da mace ta zama ita ce sarauniyarsu. Daga wannan ya nuna aslan mace ba ta zama shugaba, ba a ba mace shugabancin ƙasa, shugabancin jiha, aslan ba a yin wannan a shari'a na musulunci. Manzo Allah ya ce ba wato duk mutanen da suka sa mace ita ce jagorar su a cikin wani al'amari ba za su rabauta ba. Wannan hadisi ne na manzo Allah. Sai ya nuna wautar su, sai mutumin shi ma sai ya barwa Muawiya martani. Mutumin shi ma sai ya rama, ya ce masa ajhalu min qaumi qaumuka, wanda suka fi mutane wauta su ne mutanenka. Faqad qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su da suka ce wa manzan Allah hina da'ahum ila alhaqqi, lokacin da ya kira su zuwa ga gaskiya, sai suka ce in kana hadha huwa alhaqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Ya Allah, in wannan abin da manzan Allah yake kiran mu zuwa gare shi gaskiya ne, daga wurinka gaskiyar take, to yo mana ruwan duwatsu. Walam yaqulu in kana hadha huwa alhaqqa fahdina lahu. Ke ba su ce ya Allah in wannan abun gaskiya ne daga wajenka yake, ka shiryar da mu zuwa gare shi. Ai haka mai hankali ya kamata ya faɗa, haka mai wayo ya kamata ya faɗa. In gaskiya ce da ta zo daga wajenka, Allah ka shiryar da mu zuwa gare ta. In ba gaskiya ba ce kuma shikenan. Ba haka muke addu'a ba? Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Sai ce to idan gaskiyar ce ya Allah yo mana ruwan duwatsu ce. Ai sun fi mutane na wauta. Sai Mu'awiya ya shiru. To haka ƙarshen wauta kenan. Dan haka wannan mutumin yana da hikima wajen raddi da yawa Muawiya akan wannan magana. Domin abin da ya kamata a ce wa'annan mutanen sun faɗa, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina lahu wa waffiqna littiba'ihi. Ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan gaskiyar, ka ba mu gamdakatar mu bi wannan gaskiyar. To amma Inadi da kangara wanda ya mamaye zukatansu shi ya sanya su har suke zaɓen hallaka akan su bi gaskiya. Inadi da taurin kai da girman kai yakan sa mutum ya gwammace gara ya hallaka da ya bi gaskiya, ko da ya gane ita ce. To inadinsu da girman kansu da hasadansu da kangaransu yasa suke fifita bautar gumaka akan biyayya ga manzon Allah wanda ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kadai. To haka rayuka suke kasancewa cike da datti irin wannan. Duk zuciyan da dattin hasada da ƙiyayya da girman kai ya mamaye ta, to ta gwammace ta ci gaba da jayayya akan gaskiya, ta gwammace ta ci gaba da jayuwa akan son zuciya da shubuhohi fiye da ta bi mai gaskiya. Al'izzatu bil ism, izza da jijji da kai da girman kai shi zai ja ta tana ganin abin da yake gaskiya ne amma ta kasa bi. Wata zuciyar ma sai ta kife, gaskiyar ita take gani a matsayin mai ƙarya, ƙaryar ita take gani a matsayin gaskiya. Wani ma zai zaɓi azaba, gara a yi masa azaba da ya bi gaskiya. Wani kawai zai kalla in dai gaskiyan nan wani ne yake jagorantar ta, ko kuma in dai gaskiyan nan akwai wani a cikinta, to gara ni na tafi wuta. Haka yake gani. Wannan mun ci karo da irin su zahiran a cikin dangi ma na jini da muke da su. Akwai wanda ya zo gabana yake ce min, wani in dai kai ne kai zo da gaskiya, in dai gaskiyar sai ta hanyar ka zan fahimce ta, to gara ma ya tafi wuta. Yara ya tafi wuta. In dai ta hanya, saboda kiyayya, dan saboda dangi ne, gidanmu nan ne cibiyar ɗariƙa, nan ne cibiyar uwayen su ne, su suka kawo ta, su ne gindin maganin ko gindin ɗariƙar. To abin yana ba su haushi a ce daga cikinsu ne aka samu Ahlus sunna cewa da ni. To kuma gani da ƙarhi ba iya danne ni, sannan kuma ga daidai gargado na hisu karatu, inda hujja ne na hisu hujja, in kuma da ɗaiɗai ɗaiɗai ne aka sako min su, kowanne zan iya danne shi. Wata rana mun zo wurin sarki, bayan kowa ya kawo dalilai, sarki ya ce a wannan yaro ya hiko gaskiya. Na ce sarki to an gama da hujja, yanzu in suna so a bani su da ɗaiɗai ɗaiɗai a yi kokowa, duk wanda ya kada ni na yadda zan koma ɗari cikin su duka, duk wanda ya kada ni na yadda zan koma ɗari. In kuma dambe ne to a sako min su da biyu biyu, sai in dambe ne ba kokowa ba, to a sako su da biyu biyu. To ba da za a yi da ni, da ƙarfi ban dannuwa, da hujja ban murƙusuwa. To abin yana ci masa ne, shi ne to in dai sai ta hanyar ka zan gane gaskiya, gara na tafi wuta. To kaga akwai irin wannan gashi gashi a zahiri, mu ma mun gani a idan mu. To zuciya idan ta gurɓace ta lalace, to takan kasance ma gara zuciyan dabba da ita. Allah subhanahu wataala kiyaye. Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Na'am.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mala Allah ya ji kansa da rahama yake cewa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum, Allah bai zanto mai azabtar da su ba bima sa'aluhu, da abin da suka roƙe shi cewa ya gaggauto musu da azaba, wa anta fihim, alhali kai kana cikin su ya manzan Allah. Li'anna al'azaba idza nazala amma, saboda shi azaba idan ya sauka yakan game kowa da kowa, in ya sauka har kai sai ya shafe ka. Da haka walam tu'azzab ummatun illa ba'da khuruji nabiyha wal mu'minina minha, ba a azabtar da kuma ba a taba ko ba a taba azabtar da wata al'umma ba sai bayan ficewar annabinta da masu imani daga cikin wannan al'ummar, sannan ake hallaka su. Da haka kai kana cikin su, kasancewarka kana cikin su, to Allah subhanahu wataala ba zai musu azaba ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah bai zanto mai azabtar da su ba alhali su suna istighfari, ay liwujudil mu'minina mustaghfirina fihim. Ma'ana malam ya ce saboda samuwar muminai da suke neman gafaran Allah a cikin su. Bayan manzo Allah ya hijira akwai muminai da suke nan a Makka ba su iya yin hijira ba, suna istighfari. To saboda wannan istighfarin shi yasa ba za a yi wa wannan kafiran azaba ba.
Bayan kai manzon Allah ka fita daga cikin su. Yace falaysa qawlul kuffari fi tawafihim ghufranaka ghufranaka bil istighfar alladhi yamna'u wuqu' al azabi alaihim. Yace ba wai fadar kafirai ba da suke fada a dawafin su in suna dawafin Ka'aba, suna cewa ghufranaka ghufranaka, wannan gufranaka din da suke fada bai zanto bil istighfar, istighfarin da alladhi yamna'uhum, bai zamo istighfarin da zai hana, yamna'u da zai hana wuqu'al azabi alaihim, da zai hana abkuwar azaba gare su. Wannan malam kamar yana dan mai da martani ne ga wani ra'ayi na wasu malamai da suke cewa abin da yasa kafiran ba za a yi musu azaba ba saboda suna istighfari. To istighfarin da suke yi in suna dawafin Ka'aba suna cewa gufranaka gufranaka gufranaka. To sai suka yi hujja da wannan a matsayin cewa ko kafiri yake yin istighfari to Allah ba zai azabtar da shi ba. Mun gane akwai masu wannan ra'ayin. Sai suka jingina istighfarin zuwa ga su mushrikan, suna yin istighfari dan haka Allah ba zai musu azaba ba. To a ina suke yin istighfari? Ce in suna dawafi suna cewa gufranaka gufranaka. To shine malai ya ce ba shi ba ne. Yace wannan istighfarin da suke yi gufranaka gufranaka in suna dawafi ba zai hana a yi musu azaba ba. Ba zai hana ya musu azaba ba. Me ya hana ya musu azaba? A'a, akwai muminai da suke nan cikin su a ɓoye wanda su ba za su iya yin hijira ba bayan manzon Allah ya bar Makka. An bar muminai nan a cikin Makka, ba za su iya yin hijira ba saboda rauni. To wannan muminan su suke yin istighfari, saboda istighfarin da suke yi ne ba za a saukar da azaba ba. Da an saukar da azaba har su sai ta shafe su. Mun gane? Yace wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zanto mai azabtar da su ba alhali su suna yin istighfari, ay li wujudil mu'minina mustaghfirina fihim, ma'ana saboda samuwar mu'minai da suke yin istighfari a cikin su. Shine wannan maganar da muka karanta. Yace falaysa qawlul kuffari fi tawafihim ghufranaka ghufranaka bil istighfar alladhi yamna'u wuqu' al adhabi alaihim li adami shartihi. Saboda rashin sharɗantuwarsa, ba wani abu ne da aka sa shi a matsayin wani sharadi da hakan zai faru. Kama qala, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata sura, law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Inda mu'minan sun tsabbace gefe, sun ware daga Makka sun koma gefe, an bar Makka ya zanto tsantsar kafirai ne a cikinta, Allah ya ce to da mun azabtar da waɗanda suka kafirta daga cikin su azaba wacce take mai raɗaɗi. Yace to kaga wannan shi ya nuna cewa ba wai su mushrikan istighfarin su ba ne ya hana a saukar musu da azaba. Duk da akwai wancan, akwai wannan maganar, kuma akwai wata magana wadda ba wannan ba. Shi yasa da Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ay wa ma kana Allahu liyu'adhiba kuffara Quraish. Allah bai zanto mai azabtar da kafiran Quraisha ba wa anta muqimun baina azhurihim, alhali kai kana zaune a cikin su ya Rasulullah. Me yasa Allah ya ce saboda ni bana hallaka wani gari alhali annabin su yana ciki har sai ya fita, kamar da malam ya faɗa. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zanto mai azabtar da su ba alhali su suna neman gafara. To ayar in ka kalla a zahiri sai kaga istighfarin yana komawa zuwa ga su mushrikan ne, wa hum yastaghfirun. Zaka abin nan damirin yana komawa zuwa ga su kafira. To shi yasa malamai suka yi maganganu guda biyu akan wannan. Suka ce abin da zai hana azabtar da su abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, kasancewar manzon Allah yana cikin su. Abu na biyu, kasancewar suna istighfari. To amma abin da zai kawo iskali shine aya ta gaba, wa malahum alla yu'adhibahumullahu. Me yasa Allah ba zai yi musu azaba ba? Wa hum yasudduna anil masjidil haram, alhali su suna kange mutane daga masallaci mai alfarma. Wannan yana nuna ashe ba wai ana nufin istighfarin su ne ya hana ai musu azaba ba. Da Allah ya ce me zai hana Allah ba zai musu azaba ba? Ma'ana ba wani abu da zai hana Allah ya musu azaba, hatta istighfarin su ba zai hana ba. To ya za mu yi da wannan? Sai malamai suka yi maganganu har guda biyu. Suka yi maganganu har guda biyu, ko kuma sun yi maganganu dai da yawa zance, amma waɗanda suka fi fitowa fili su ne fuskoki guda biyu. Fuska ta farko suka ce annal amanai ne munfiyani, amana guda biyun, wato amintuwa guda biyun da Allah ya samar musu sun riga sun koru. Amintuwa guda biyun, amintuwa ta farko manzon Allah yana cikin su, amintuwa ta biyu kuma suna yin istighfari. To shi manzon Allah sallallahu alaihi ya fita daga cikin su yayi hijira, kaga wannan amincin na farko yayi me? An rasa shi.
Sannan istighfarin su kuma ma'dum ne, ya zama babu shi. Me ya nuna? Saboda dogewansu akan kafirci, dogewarsu akan kafirci. To tunda sun kasance masu dogewa akan kafirci, to kaga ashe istighfarin su bai da amfani. Ya zaka zo kana astaghfirullah sannan kuma kai ka doge akan kafircinka? Istighfarin bai da amfani, bai da wani amfani. To a yayin da wa'annan al'amuran guda biyu suka koru, to sai Allah ya azabtar da su. Aka azabtar da su a yaƙin Badar ta hanyar kashi da yawa daga cikinsu da kuma kama wa'insu daga cikinsu a matsayin fursuna. Fuska ta biyu suka ce abin da ake nufi da wahum yastaghfirun ana nufin istighfarul mu'minin almustad'afin, kamar da malam ya faɗa. Shine ana nufin istighfarin mu'minai da suke cikin su masu rauni wanda suke cikin Makka. Sai zama akan wannan, sai zama ma'anar wannan ai ba'da khurujihi sallallahu alaihi wasallam kana istighfarul mu'minina sababan li daf'i al'azabi li azabi dunawi anil kuffar. Bayan manzo Allah ya bar Makka, sai zama istighfarin da mu'minai suke yi wanda suke Makka ya zamo dalili, sababi da aka tunkuɗewa kafirai azaba ta duniya wadda Allah yake gaggauto, wadda suke nema a gaggauto musu, wanda suke cewa fa'amtar alaina hijaratan minas sama. To ba a gaggauto musu da azabar ba saboda cikin su akwai mu'minai masu istighfari, in an saukar za ta shafe su. Mun fahimci wannan. Wannan fuskan ta biyu wadda malam ya tafi akan ta ita ce kusan fuska mafi ƙarfi da malaman tafsiri suka tafi akan ta. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anzalallahu alayya amanaini li ummati, Allah ya saukar mun da amana guda biyu, aminci guda biyu ga al'ummata. Na farko, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Na biyu, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba a lokacin da kai kake cikin su. Suka ce abin da ake nufi a lokacin da manzo Allah yake raye, to ba za a saukar da azaba ba irin wanda za ta game kowa da kowa. An gane ko? Irin azaba da za ta mamaye kowa ba za a saukar da irin wannan azabar dan manzo Allah ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa masa. To idan manzo Allah ya bar duniya fa, yanzu manzo Allah baya raye, yanzu kaga wannan amincin mun rasa shi, wa anta fihim yanzu baya cikin mu. To akwai aman na biyun, shine me? Istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zanto mai azabtar da su ba alhali su suna yin istighfari. Ashe idan mutane suna yin istighfari, suna yawaita yin istighfari, to Allah ba zai saukar musu da azaba ba. Duk wasu bala'o'i da Allah yake saukarwa idan mutane suka dage da istighfari, to Allah yakan yaye musu wannan, kuma yakan kare su daga wannan. Shi yasa Ibn Kasir ya karfafi wannan, ya ce wa yashhadu li hadha, abin da yake yi wa wannan hadisin shaida, hadisin da Imam Ahmad ya fitar, Imam Al-Hakim ya fitar da shi, ya sahaha shi daga Abi Sa'id Al-Khudri, manzo Allah yana cewa inna iblisa qala li rabbih, Iblis ya ce wa ubangijinsa bi izzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adama ma damatil arwahu fihim. Ina rantsuwa da buwayarka, ina rantsuwa da jalalarka, ba zan gushe ba ina batar da 'yan adam matuƙar akwai rai a jikinsu, matuƙar akwai rai a jikinsu. Zai ta ƙoƙarin batar da su. Shedan har lokacin kwanciyar mutuwa in ka zo yana ƙoƙarin ya samu dama a kanka. Fa qala Allah, sai Allah ya ce, fa Allah ta'ala fa bi izzati wa jalali, Allah ya ce ina rantsuwa da izzata da buwayata, ni kuma la abrahu aghfiru lahum mastaghfaruni, ni kuma ba zan gushe ba ina gafarta musu matakar sun nemi gafarata. Wannan sai nuna cewa ashe istighfari amanun ne wa salamatun min al'azab, abu ne da yake samar da aminci da kuɓuta daga azaba. Duk wani bala'i da ya sauko wa wata al'umma ko suke jin tsoron afkuwarsa, idan suka dage da istighfari Allah yakan yaye musu. Shine maganin bala'i. In bala'in ya riga ya sauka, to koma ake ga Allah ita istighfari, ba zargi ake ba wane ne ya janyo, shugabanni ne suka janyo, talakawa ne, masu kuɗi ne ba sa kaza, ba haka ake ta yi a ta zarge-zarge ba. Kowa yana tunkuɗa ma wani laifi, kowa na da laifi, kowa na zunubi. To kuma ake ga Allah a yi ta istighfari, a yi ta tuba, ana tadarru'i, ana kaskantar da kai ga Allah, sai me? Sai Allah ya yi wannan bala'i. Haka kuma idan arziki ake so, ƙasa ta samu arziki, a samu zaman lafiya, a samu duk abin da ake buƙata, kuma istighfari ake so a yawaita. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu yake cewa sai nace ku nemi gafaran Ubangijinku, Allah mai yawan karɓan tuba ne, Zai aiko sama tana zubo da ruwa mai albarka a kanku, sannan ya taimake ku da ‘ya'ya da dukiya mai yawa, ya sanya muku jardan jardan, ya sanya muku ƙoramu na ruwa. In aka ci aka ƙoshi aka samu abinci ya wadata, al'umma ta tserewa bakin ta, arziki zai sauka, sannan kuma aminci zai sauka. Ina ta fahimta. Kenan mu dage da istighfari a koyaushe, a ɗaiɗaikun mu, mu dage da istighfari, sannan a kuma koma ana tuba daga laifuffukan da ake aikatawa. Wannan shi yake kuɓutar da mutane daga duk wani matsala da suka shiga a ciki. Halin da muke ciki a ƙasar Nijar, idan muka dage da yawan istighfari, kowa yana yi a gida, aka dage ana yi, to insha Allah za a samu mafita daga cikin lamarin da ake ciki. Za mu zo mu ji yadda ta kaya a aya ta gaba da Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.